To, abin baƙin ciki shine da kai maganar wutar lantarki wanda yake ita ta cutar da mu gaba ɗaya, masu masana'antu musamman, da kuma wato harkokin lafiya, kiwon lafiya. Na farko, wato tun da aka kafa NEPA, ka je ka bincika, ni yau ina gaya maka authoritatively, wato hukumar wutar lantarki gaba ɗaya kacokan a Najeriya ba ta da wani rumbu na wani tanadin abin da aka yi, kamar yadda zaka ce kana da gareji da zaka rinƙa yin abubuwa na wato yin sabis na motoci, ka ce ga injina kaza, ga injina kaza kaza, in abu ya ɓaci ga abin da za ka yi. Ba su da komai. Duk abin da lalace sai dai ka ɗauko daga wata ƙasa ya zo ya gyara maka. Ya kasance da tafiya ta nisa, sakamakon rushewar wutar lantarkin nan, sakamakon rusa darajar naira, sakamakon ciyo bashin IMF da World Bank da sauran basussuka, ya kasance duk wani ma ya rushe.
Batun wutar lantarki a Najeriya yana neman ya zama ƙadangaren bakin tulu, duba da yadda a baya-bayan nan ga shi wata ƙasar ma a sati guda an sami katsewar ta har sau uku, wanda tsawon shekaru an jima ana ware maƙudan kuɗaɗe wajen gyaran wutar lantarkin da ma samar da sabbi. Shin wace taza da tsifa za ka yi wa masu kallon mu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato shi dai wannan tsari dai, daɗin da nake ji da Allah ya ƙaddara ni musulmi ne. Allah ya sa in cika da imani.
Amin.
Allah ya ji kan dukkan magabatanmu, ya haɗa mu da su a gidan rahama.
Amin ya rabba.
Wato abubuwa ne wanda yake ƙarin sanin da kake akan abubuwa, ƙarin baƙin cikinka.
Kamar yaya, Alhaji?
To, ni dai na farko Allah ya ƙaddara na fara rayuwa da kasancewa malamin makaranta tun daga firamare. Kuma na zo na yi aiki a kamfani na multinational company. Na zo na yi harkokin kasuwanci da masana'antu, Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture, bacin na karanta kasuwanci daga ƙasashe daban-daban. Na yi postgraduate diploma a kan sha'anin management na shauransu. To, harkokin Chamber of Commerce ɗin nan wanda ke shine ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta nan jihar Kano, wanda ke ita ce commercial nerve center ta Afirka. To, ya kasance ina da buɗewar wato ido akan abubuwa da yawa, saboda na zagaye kusan ko'ina a duniya. Gabar da yamma, kudu, arewa, Amurka, Turai, Middle East da Far East. Mun ga abubuwa iri daban-daban, kuma mun ga farkon Najeriya da aka fara yin mulkin kai 1960, First Republic kenan, da irin shugabannin da aka yi a baya. To, abin baƙin ciki shine da kai maganar wutar lantarki wanda yake ita ta cutar da mu gaba ɗaya, masu masana'antu musamman, da kuma wato harkokin lafiya, kiwon lafiya. Na farko, wato tun da aka kafa NEPA, ka je ka bincika, ni yau ina gaya maka authoritatively, wato hukumar wutar lantarki gaba ɗaya kacokan a Najeriya ba ta da wani rumbu na wani tanadin abin da aka yi, kamar yadda zaka ce kana da gareji da zaka rinƙa yin abubuwa na wato yin sabis na motoci, ka ce ga injina kaza, ga injina kaza kaza, in abu ya ɓaci ga abin da za ka yi. Ba su da komai. Duk abin da lalace sai dai ka ɗauko daga wata ƙasa ya zo ya gyara maka. Ba su da wani rumbu, ba su da wani gareji ko shago ko kamfani ko wani zai kula musu wato sha'anin abu da ke na technical abubuwa. Bari naka ce kashi material ko spare parts, in wannan ya ɓaci ga za in wani abu ya ɓaci.
Kayan gyara.
To, abun baƙin ciki na ƙarshe shine tun da kan jamhuriya ta farko, a lokacin da aka sami Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama prime minister, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya zama premier na jihohin Arewa, wanda shine jihohi 19 da Abuja a yanzu. A wannan lokacin Sardauna ya assasa wato masana'anta ta ƙera makamai A Kaduna tare da Brazil da India a daidai lokacin, kusan kankan lokaci guda. Aka zo tafiya ta tafi, aka yi tafiya, tafiya ta yi nisa, an waye gari yau da Brazil da India suna ƙera duk wasu abubuwa suke buƙata a ƙasarsu har su kai wasu ƙasashe. Suna da wato nukiliya, ballantana maganar lantarki. Suna ƙera jiragen sama da jiragen ƙasa da jiragen ruwa da submarine, jiragen ƙarƙashin ruwa. Suna ƙera manya-manyan masana'antu da suke yin buƙatunsu na ƙera wasu abubuwa ko na wato producing wasu abubuwa. Suna ƙera duk irin yawancin abubuwan da suke da buƙata na yau da kullum. Amma mu duk a ƙarshe aka wayi gari namu, saboda juye-juyen mulki da aka zo kan wani ɓangaren lokaci da ake so a ciwo bashi na Bankin Duniya da na International Monetary Fund, IMF, da shari'insu, aka zo aka rusa wannan tsarin namu na wato ƙera makaman, wanda inda da Brazil suka yi irin wa'yancan ci gaba, aka zo aka mai da namu ma'aikatar yin kujeru, furniture industry, a Kaduna. Ni nake gaya maka, kasancewa ta tsohon wato shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano, Commercial Lab Center for West Africa, Trans-Sahara Focal Point. International Airport na Kano shi ne farkon airport na shigowa Afirka ta Yamma daga ko'ina a duniya. Yau ka wayi gari na take? An yi relegated ɗinta su da background, sabon da aka yi sun wuce ta. Saboda irin yanayin abin da muka tsinci kanmu daga juyin mulki zuwa irin mutanen da suka rena, aka gurɓata musu tunani, aka shigo da abubuwa iri daban-daban na haukatarwa, tun daga kan cocaine zuwa ƙwayoyi iri daban-daban. Wanda na sha muku bayani a kan Gloria Okon da wato ɗan jaridar da izo zai fallasa abubuwan nan da na giwa, aka aiko musu da wasiƙa kafin ya fallasa, ina buɗewa ashe bam ne ya tashi da shi ya mutu, har yanzu ko magana ba a yi. To irin waɗannan abubuwa, wato akan kaina ni ɗan ƙaramin alhaki in an kwatanta da irin wanda suka jingina min waɗansu nauyukansu masu biliyoyi ko miliyoyi na daloli ko fan ko duk ma kuɗin za ka na duniya tun a wancan lokaci. Wanda ni kaina wato ɗan abin da nake da shi bai fi taka kara da karyawa ba. Amma tun a lokacin soja, kafin a yi jamhuriya ta biyu, nake da ƙoƙarin yadda zan yi masana'antu guda biyu da Abuja da Kano, har yau ba su yiwu ba. Kuma duk a dalilin irin wannan masifar da aka jefa mu a ciki ta rashin wutar lantarki da rashin shugabanni na ƙwarai, musamman sojojin da kuma irin wanda suka rena suka zama yaransu. To irin waɗannan masifu su ne babban abin waiwaye. Na gaya maka yanzu NEPA daman ba ta da wani base, ba ta da wani tanadi da cewa a'a ga waɗansu injina ko abubuwan gyara kamar ni kamar da zan baka misali. Lokacin da aka kafa Kaduna Textile a lokacin Sardauna, Turawan da suka zo suke managing ɗin gurin, ya kasance ana cewa Sardauna ya mutu, wato sai masu jari ma irin wato Larabawa musulmi na duniya da suka zo suka cewa ba abin da ya fi dama yanzu a kasancewar irin wannan yanayi, suna ganin kima Sardauna. Sardauna ɗin shi ne yake zuwa ƙasashen musulunci ya je ya samo gudunmawa da ɗauki da zakka da sadaka, ya zo ya rabawa 'yan Najeriya, musamman waɗanda ba su da addini, don ya jawo hankalinsu zuwa addinin musulunci, tun da kan duwatsu har zuwa masu wani addini daban. Ya kasance suka ga cewa gashi abin da ya kamata ya kasance, sai turawan nan suka juyar da abubuwa, suka riƙa yin wato fabricating na spare parts ɗin maimakon shigo da shi daga can, wato original manufacturer na waɗannan masana'antu.
Sai da Allah ya kawo Malam Mahmud Abubakar, tsohon ambassador namu a Hong Kong, wanda yake siriki ne a gurina, aboki kuma. Ya kasance ya zo a wannan daidai lokaci ina ritaya daga foreign service. Aka zo sai aka haɗa shi da mahaifin Sarkin Kano Sunusi na biyu ɗin nan, Aminu. Ya kasance suna tare a UNTL. Shi wato Aminu ina executive director, shi kuma wato Mahmud Abubakar ina deputy director. Sai aka ƙalubalance shi, aka ce in zo in gyara KTL ɗin can. Aka zo KTL ɗin can a lokacin ta durƙushe, ana binta basussuka a bankuna daban-daban, ba ta iya kowane irin taɓukawa. Kuma Maza Industry ita ce NNDC, aka kusance ta akan ta kawo ɗauki da gudunmawa, ta zubo jari, ta ce ita ma babu. Duk a ƙarshe sai Allah ya sa yi tunanin gani a Chamber of Commerce, ina da alaƙa da masu kuɗi, masu harkokin masana'antu da kasuwanci da sana'o'i daban-daban. Yace do Allah mu zo mu haɗa masu kan mutanen nan, a roƙe su su yi mana karo-karo a tada masana'antar nan, kuɗin da kowa i bayar mu ɗauke shi a deposit, da mun fara production a riƙa ba su kaya daga cikin irin kuɗin da suka biya. Za mu yi masu sauƙi daidai gwargwadon ɗan ribar za mu samu da mu biya ma'aikata kawai. Ilau Allah da ikonsa Allah ya kawo wannan. A cikin irin tafiyar da aka yi bacin mun haɗa 'yan kasuwa musamman na nan Kano, to ni tun da a lokacin na yi agar daidai gwargwado, ina da ɗan jari irin nawa na gagane da nake yi tun daga farkon harkokin cinikin fata da muke na irin na gidanmu har zuwa wato shigo da abubuwan da muke yi na injina, tun daga REB, Rural Electricity, abin nan na nan Kano. I kasance tun a lokacin gwamnatin PRP, i kasance wato sai i zamana ni ne na fara zuwa wancan guri da aka shigo da masana'antun, original manufacturer na injinan da aka kawo aka kafa kamfanin na KTL, na sa suka rinƙa mana original spare parts. Na zo na rinƙa kawo musu a hankali, suna biyan mu daga irin productions ɗin da suke yi, kamar yadda sauran mutane da suke ba su kuɗi, wasu ba su auduga, wasu ba su chemical dye stuff da sauransu. Wanda ni ma duk irin wannan da chemical dye stuff ɗin da cotton lint ɗin duk na ba su, ba su shigo musu da wa'annan wato original spare parts. Ya kasance da tafiya ta nisa, sakamakon rushewar wutar lantarkin nan, sakamakon rusa darajar naira, sakamakon ciyo bashin IMF da World Bank da sauran basussuka, ya kasance duk wani ma ya rushe. A yanzu maganar da ke ina da irin ragowar spare parts ɗin da nake da su na KTL ɗin ne, wanda nake da gurin ajiyarsu a gidan Malam Muhammad Inuwa Dutse, tsohon kwamishinan agriculture, wanda shi ne mataimaki na ɓangaren agriculture a lokacin da nake can ba a kuma saboda irin wannan masifa ta rashin wutar lantarki. Ya kasance wato a daidai lokacin ba daɗe da wato tabbatar da masakan nawa ba da ba shi ba, ita ma abin ya shafe ta. Sai da ya kasance akwai manyan Turawa ko Indiyawa ne sukan zo su ga daga cikin irin kayan da ya shigo wa KTL, Kano Textile Limited, suka rinka ɗan tsintsinta wasu abubuwa, suka zo suna zuwa suna amfani da shi, sai wani lokaci ya yi kamar ƙarshen wata ko wata 2 su bani wa 'yan kayayyaki. Shi ma sai na karyar zan samu kuɗin, saboda irin yanayin abubuwa suka lalace na kasuwanci na liberalization of trade. An buɗe ƙofa komai shigo, ya kasance duk abin da ake yi a nan wato ba za ka iya competing da wani ake shigo da shi na jabu ba daga wasu ƙasashe, saboda kawai biyan buƙatar masu ba da basussukan na IMF da World Bank da buƙatar su masu mulkin sojoji ko zata mata na wancan lokaci. To abin bakin ciki takaici, abin wai maimakon in wata gwamnati ta zo ta rusa wannan abu, shi da kowa sai kowa sai ɗora a kai. To shi nake ganin yanzu lokaci ya yi Lokaci yayi, lokaci yayi da duk wani ɗan Najeriya na asali, ɗan halal ba shege ba, wanda yake da imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi, wanda ya san wato haƙƙin al'umma da yake kan masu mulki, mu zo muna duk wani mai mulki da yake da hannu a rushewar waɗannan abubuwa, tun daga wutar lantarki zuwa komai da komai shafi tsaro da tattalin arziki da siyasa da sauran abubuwa na rayuwar mu ta yau da kullum. Mu nuna musu ƙasar nan tamu ce, ba tasu su kaɗai ba, tamu ce ta mu duka. Mu zo duk ta hanyar za mu bi su, sai za su yi ɓarna ne kansu yake haɗuwa. Shi a rayu daman ba yadda za a yi su haɗa kansu sai in za su yi sata. To ba bambancin addini ko ƙabila ko ɓangare, duk irin zaɓen Allah sai su yi don su haɗa kai su yi wannan gagarumar sata. To a inda gizo yake takar saka tasa, sai sun zo raba ganima ko satar da suka yi, sai i kasance kansu ya rarrabu, su yi ta rigima da juna, har ma waɗansu kashe waɗansu, su rage mana aiki kafin mu zo. To duk irin wannan abubuwa shi ne abin da ke so in jawo hankulan yanzu, tunda abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, bai kamata mu zama ko da dabba ba. Dabba dai ko da ta daji ce, in ka taɓa ‘yar uwarta, to in bata yo kanka don ta taimaki ‘yar uwar tata ba, to za ta ita gudu da ranta. Saɓanin dabbar gida za ta tsaya a yanka ‘yar uwarta, a yanka ɗan uwanta har a zo kanta. To Allah ya kiyashe mu taɓe za mu zo mu irin wannan lalacewa bacin annabi ya kala mana in mun ga ana ɓarna mu hana. In ba mu da ƙarfin hana shi ne mulki, to mu hana da baki har Allah ya shiga lamarin ya ba mu mulki, mu zo mu hana da mulki. Sai in mutum ya zo mai raunin imani zai ki abin a zuci. Saboda haka magana ce na cewa abin nan dama a rushe aka taho da shi, sannan aka samu kuma masu rusau. Aka zo duk kusan kowa yanzu mai mulkin nan yana ganin duk wanda yake mulki kamar shi ɗin nan gadon ubansa ne shi kaɗai, ba shi da ƴan uwa ma, balantana ƴan uba ko wani abu za a zo a ce za a raba gadon nan da su. Saboda haka muke ganin cewa tunda mu mun san haƙƙinmu ne, muna da kowane irin haƙƙi da dama da ƴanci, mu zo mai jihadi na ƙwatar ƴanci da haƙƙi akan duk abin da aka mana zalunci tun daga lokacin da aka fara rusa darajar naira ɗan ana cewa bashi nan, mu ga an samar da yanayin da za a bi gadin duk abin da aka yi na ɓarna a ƙasar nan ta hanyar kafa raddul muzalim, a zo a ƙwato duk abin da kowa ya mallaka daga cikin duk gungun ɓarayin shugabannin ƙasar nan, a zo a yi tunanin duk irin abin da ya sarauta daga rayuwa da lafiya da dukiya da mutunci da addini da dukkan ɗan Najeriya sakamakon irin wannan musiba da aka jefa mu, a biya kowa diyyar ran da ta lafiyar da ta dukiyar da ta mutunci da ta addini da duk irin abin da muka yi asarar tsawon shekaru a masana'antunmu da harkokinmu na kasuwanci, muka tabbatar cewa su kuma an musu hukunci daidai da yadda Allah ya ce. In tinƙahonsu cewa suna da Yahudawa suke ɗaure musu gindi, to mu kuma muna da Allah. Allah shine ƙarshen gata, shine gatan kowa, shine gatan mara kowa. Tunda muna da Allah, ba ruwanmu da kowa masu ke da shi in ba Allah ba.